أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم بحق محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba kuma 'yan uwa masu bibiyan mu a cikin wannan littafi mai girma na Imam Khomeini qaddasallahu sirra, wato Arba'una Hadisan, wanda muke ɗan tsakuro wasu ababe daga cikinsa domin amfanar kawo kanmu. To alhamdulillah, muna ta tafiya cikin nasara a cikin wannan littafi. Muna tattaɓo jawanib, wato janibobi mabambanta game da abin da ya shafi tarbiyyar ruhi, wato bawa mutum ya san yadda zai tarbiyyanci ruhinsa domin ya zama cewa ayyukansa sun yi daidai da manufofin Ubangiji na halittarsa da kawo sa wannan duniya din, da harafin kawo shi wannan duniya din. To alhamdulillahi, mun taɓo gurare da yawa, fasali-fasali. A yau Allah ya kawo mu wani fasali wanda wato sabon fasali wanda zai magana akan abin da ya shafi riya. Domin a baya Imam ya bayyana mana yadda mutum zai yi jihadin nafsi, wato jihadul akbar, da yadda al'amura ke tafiya a wannan lamari, da yadda kuma mutum zai koyi yin azama domin kaiwa ga wata kamala wacce Ubangiji ke nufinsa da ita. To bayan mun gama dukkanin waɗannan, mun ji yadda al'amarin suka kasance. A yau gashi za mu shigo wani fasali wanda yake da faɗin gaske, amma insha Allahu za mu yi shi a taƙaice kuma yadda al'umma za su fahimta. Wato wani fasali ne wanda zai mana magana akan abin da ya shafi riya. Wato ita riya wani al'amari ne, ko in ce zan iya kiran shi da wani tarko ne na shaidan. Wato kamar yadda muka faɗa a baya cewa haƙiƙa haƙiƙa shaidan baya taɓa barin mutum shi ba, kullum yana bibiyarsa. Kuma wannan tarkon bai taƙaita kawai ga mutane a shararai ba, a'a, shaidan yana kafa tarkonsa hatta ga mutum wanda ya zama yana riko da addini, wanda shaidan yana da tarko wanda yake kafa wa muminai. Idan kana ɗaukar kanka cewa kai ai mutum ne wanda kake yi wa Allah ɗa'a, kake bin Allah sau da ƙafa, kake sauke wajibat ɗinka na komai da komai, kake ƙyala dukkanin wasu abin da suka saba wa Ubangiji, to shaidan ba zai barka ba, balma zai fi so ya matso kusa da kai. Ba zai taɓa barin ka ka numfasa ba, walau sakan guda ɗaya ba zai barka ka numfasa ba. Wato wannan tarko ko ba komai bane ba wanda shaidan ke jefa shi, wata koma ce, irin yadda masunci ke jefa komarsa a cikin ruwa domin ya kamo kifaye, to haka shaidan ke jefa riya a cikin muminai, a cikin ayyukansu waɗanda suke yi domin Allah, ba don komi ba sai don ya jawo su su kauce daga Wannan aiki da suke yi na ikilasi ya koma suna aiki ba da ikilasi ba, wato suna aiki ba domin Allah ba. Wannan shine babban tarko da shaidan ke amfani da shi domin lalata aikin da aka shekara ana yi, lalata tarbiyyar ruhi da aka shekara da shekaru bawan Allah na yin ta. Lokaci guda shaidan zai zo ya jefa wa mumini wannan tarko nashi, wa iyaz billah. Kuma wasu sukan kuɓuta, wasu kuma sukan fada. Wasu sukan fada ba su san sun fada ba, wanda wannan shi yafi komai tashin hankali. Wannan shi yafi komai tashin hankali, mutum ya fada tarkon riya. Mafi agalabin al'umma sukan fada tarkon riya ba tare da sun sani ba, wanda za mu ji a hadisi na Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi, wanda ya yi magana a kan riya. An karɓo daga Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi yana cewa: kullu riya'in shirkun, kullu riya'in shirkun, wato dukkanin wata aikin riya shirka ne, dukkanin wani aikin riya shirka ne. Ma wai menene wai riya ne? Za mu so mu ɗan jima menene riya. Wato Imam Khomeini ya bayyana mana ma'anar riya cewa menene: i'lam annar riya'a huwa ibaratun an izhar wa ibraz shay'in min al-a'mal as-salihah aw sifatul hamida. Imam ya ce ka sani cewa ita riya wata al'amari ne na bayyanawa ko fito da ayyuka na alkhairi ko wasu sifat, wasu sifofi waɗanda suke da an ga su za a ji ana za a ga ka mutum kamili, wato sifofi na godiya, wato da an ga ka za a yi san barka. To wannan fito da waɗannan sifofin, fito da waɗannan sifofin domin me? Ai mutum yakan iya fito da sifofi, to sifofi na alkhairi, amma a inda gizo ke saƙa, dalilin me yasa ya fiddo? Shin ya fiddo ne domin ya zama uswatun hasana, cewa mutane su kalla a gare shi su kwaikwaya domin su ma su amfana, ko ya yi shi ne domin wani abu? Shi ne Imam yake cewa bayyanawa, wato fito da waɗannan ayyuka ko sifofi masu kyau, linnasi, ga mutane, li'ajalil husul ala manzilatin fi qulubihim, wato bayyana wa al'umma wannan ɗabi'a mai kyau ko wata sifa mai kyau domin samun guri a wajen mutane, domin samun guri, wato domin mutane su riƙa yabo, su riƙa yabansa ko su ji suna son sa a cikin zuciyarsu. Wal ishtihar bainahum bisalah wal istiqama, wato da neman shuhura, a san shi yau a ce shi ne, a fara magana a kan shi dukkanin inda mutane suka zauna suna cewa a wane ai alhamdulillah wane kaza ya yi wannan aiki ne, wato ya yi izharin wannan al'amari ne domin wannan abin, ba ya yi shi ne domin Allah ba. Shi yasa ita riya tana ƙabilantar ikhlasi ne. Wato idan ka ce riya, inda duk aka sami riya to babu ikhlasi, inda duk akwai ikhlasi, wato aiki domin Allah, to baka samun riya. Wato naqidani ne, la yajtami'ani wa la yartafi'ani ma'an. Dole ana samun guda ɗaya, wato abubuwa ne suke ƙabilantar juna, kamar a ce akwai da babu. Idan har akwai to babu babu, idan akwai babu to babu, to akwai ba za ta zo gurin ba. Wannan shine.
To wannan shine ma'anar, menene ma'anar riya, wanda Imam ya bayyana mana ma'anar riya. To a hadisi da muka fara karantowa na Imam Ja'far Sadiq salamullahi alaihi, wanda ya fara da cewa kullu riya'in shirkun, kullu riya'in shirkun. Menene ma'anar shirka? Shine ne ka yi aiki, gashi aikin ka yi shi ne da a bayyane cewa Ubangiji ne ake mawa, amma kuma sai ya zama ka yi shi ne domin mutane. Yanzu a wannan aikin ka gashi da aiki ne na ibada, kuma ana yin ibada ne khalisatun liwajhillah, ana yin ta ne domin Allah, amma sai ka yi ta domin mutane su yabe ka. Wato wannan shine haƙiƙanin shirka. Shi yasa Imam ya ambace ta da shirka. Dukkanin wani aiki, domin ka yi ishtirakin mutum da Allah a cikin wani abu, a cikin aikin da ya kamata Ubangiji ne kaɗai zaka nufa da shi, to sai ka yi ishtirakin wani Allah da shi. To shine Imam ya ce innahu man amila linnasi kana thawabuhu ala nasi, cewa dukkanin wanda ya yi aiki domin mutane, to sakamakonsa yana ga waɗannan mutane ɗin. Wa man amila lillahi kana thawabuhu ala Allahi, wanda kuma ya yi aiki domin Allah, to Ubangiji ne zai biya shi. Wannan shine hadisin da Imam Ja'far Sadiq ya zo yake magana akan riya. Dukkanin wata riya shirka ce. Idan ka yi aiki domin mutane, to mutane ladarka tana ga mutane. Idan ka yi aiki domin Allah, to ladarka tana a gurin Allah. To wannan shine dai a hakikanin abin da ake nufi da ma'anar riya. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin.